Alaikum, na ga da dukkan ku da ke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa kiran mu duk lokacin da muke shirin. Kana da wani contribution, za ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma abu ɗaya, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba kira gaya, ba rubutowa gaya, ba yi. In dai ba ka zo gaya ba, to kagan ka kira za ka zo da wani abin da yake zai amfanar da mutane a ji a karu, ko a'a kai ka zo da shi a da niyya za ka ji kai kuma ka karu. One or the other dai an yi ɗaya. Kibla FM kenan. To akwai wasu da suke kira na ta kasa, wasu suna kira na ta kasa gaskiya. An suka kira sai su ce wai za suna da wani shawara ne mai muhimmanci da suke son su bani, suna da shawara mai kyau. To kun san dan adam dai, in aka kira ka ka ce wai akwai wani shawara mai kyau da za baka, ya kamata dai ka dai ji menene shawaran nan, yana da kyau ka dai ba su kunnuwa da za su fada wannan shawaran, sannan ka auna shine. Amma dai kaka doke shi kaman ba su da anything to say. To wasu mutanen nan da na ba su aron kunnuwa na, na ce menene? Akwai wanda ya kira jiyan ga, ya ce zai magana da ni, yana neman ya mini wani bayani. Na samu lokaci na ce ina jin bayanin ka, menene? Ai Mr. Fuad, ka san kai wato mutumin kirki ne, muna kaunanka ƙwarai, sannan kuma Ubangiji ya baka basira, kaya menene, kaya kaza wa kaza, maganganu masu daɗi kamar zuba sikiri ciki, maganganu masu daɗi kamar zuba sikiri ciki. Ina ta ji, ina ta ji, ita magana, ita magana. Ina son gaya maka, wannan mutumin nan, wani mutum wai wanda aka ba shi lakabi Dr. Tauhidi. Na ce mishi eh, Dr. Tauhidi mai lakabin sunan shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tension. Ya ce eh shi a abin da ke ciki ne, na ga wato kata magaganu game da abin da ya faru bayan an ce ai mishi wani magana. Sai ni na gunce magana ce ba wani magana ka mishi ba, bayan ai mishi sharri, kage, kasafi da aka ce ya yi zage manzan Allah. Sai na ce she ca shi ba zai amfani da wannan kalma ba. Na ce mishi kalma ni na tuna ga maka, domin in za ka wani magana ne ka san da nike, ci gaba da magananka. Shi dai ba zai magana da wannan kalma ba, shi dai karatu ne. Na ce mishi yayi ci gaba. To a taƙaice wai na so fahimtar da ni wannan lokacin nan da na ce kaman Dr. Idris wato maganan da yake yi na karatu ne game da allantaka, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wai wannan maganan nan shi gaskiya bai ji daɗi ba. Me yasa bai ji daɗi kamar ni na zo ni kuma na ce fahimtar da na yi kenan ba? Wai ya kamata gaskiya da shi da wasu ire shi suna gan kaman da ni in faɗi karin faɗi komai in shuru, domin lokacin nan shi ya kamata ya yi bayanin shi, kare kan shi, ya yi bayanin da yake so ya yi game da abin, ba ni in so ce ni kuma fahimta na da na gani shi ke gaba. Wai wannan wurin nan gaskiya ya ba ta musu rai, ba su ji daɗi ba. Shi yasa suna bani wannan shawara kamar na yi mistake, na yi kuskure. Kuma wani shawara ne suka ce bayan wannan kuma wai ya yi karatu, in ya faɗi wani abun da yake ko da na fahimci abin da ya faɗin nan, ni dai karin faɗin ce na fahimce, in ce a'a ban gane ba, Ce ba ban fahimci ba. Na ce na ji. Nake mamaki irin wanga element nan, me suke son su fahimtar da irin mu, me suke son su fahimtar da mu? Samanin shi ya zo da wani shawara mai kyau ne, mai na hankali, na ƙwaƙwalwa. Samanin shi kenan. Ni kuma ina gan kamar ya zo da munafuci, ya zo ya koya mini munafuci, ya zo ya koya mini son zuciya, son zuciya. Ya zo ne ya koya mini takiya. Ina gan kamar ni ya kamata in yi yin takiya, yin takiya. Bi ma'ana, abin da na gan in gaskiya ne, in ce ƙarya ne. In na gan shi in fari ne, in ce ja ne. In ja ne, in ce purple ne. In dai yi dabara da in kasance in karya, in ta karya. To shi kuma irin wannan abin da ya ce wa zai faranta mishi da wasu abokanan shi, shi abin da zai faranta mishi kenan. Amma ya manta kamar in ni na yi wannan karyan nan domin faranta mishi, ban yayi bacci da kyau fa. Mu ba mu so wannan abin nan. Shi batun shi a faranta mishi yake yi, shi yasa shi damuwan shi kenan. To ba shi kadai ba, kamar 3 or 4 days ago kuma akwai wani malamin da kuma yana ji mu kan Cable FM, shi kuma ya san kanshi, shi kuma ya mini wani audio ne. Wannan audio da ya mini masu na mai saboda haka, shi kuma yana magana irin wannan magana yake mini. Na ji audio shi duka na gama, sai na yi mana mishi audio na martani in bare san kaman abin da ya zo yana faɗi wa cikin magana shi nan, na ga munafuci, na ga double standard. Shi wannan malamin gaskiya na nuna mishi kaman in shi ya manta ne, ni ban manta ba, ina tune, ina tune. Ya ce mini shi kuma irin magana haka game da Dr. Tauhidi, shi kuma ya kawo wai bai kamata ni in shiga cikin abin ba, karin faɗi ɓangare left or right, ni dai a'a, in ƙyale, in na ga abin ma in dai sa saki yayin kaman ya ta magana, ta magana, ta magana, wai shi haka nan ne. To she shi wannan malamin she ya yi wani magana, ya ce wai irin kuskuren da na yi a ganin shi nake yi kan Dr. Tauhidi, wai na taba wannan kuskure kan Dr. Abdul Jabbar wanda ke Kano, inda shi kuma wannan malami yake gaya mini wai da na fito kan batun Dr. Abdul Jabbar, na zo na nuna kaman bai zage manzo Allah ba, bai da niyyar ya zage shi, irin magana haka nan, wai lokacin nan kuskure ne, bai kamata da ce kaman bai da niyya yi kaza yi kaza ba, in dai shiru in sa sakiya. Ni kuma ba aka Allah yi ni ba. Abin da na fahimce shi zan faɗi. In ka ga na faɗi magana, abin da na fahimce kenan. Kila kai ba naka kenan ba, ka kai saɓani da ni, amma ban yayi maka kariya in faɗi maka wani abu ka samani fahimtan ga nake na samu, alhali ba shi ba ne. Ban yayi wannan abin nan. Shi yasa gara in faɗi maka, in ba kai rayu da wannan maganan ba, kagan ka san kaman fahimta na kenan. Amma ban baka wani abu ka samani fahimta na kenan kan abin ya zamana kuma karya nake maka wannan na, I will not do that, ban yi wannan. Shi yasa nake ga musu kamar wannan lokacin nan, abin da na faɗin nan shine musulmi wanda ke sallah, azumi, zakka da sauransu bai zai zauna da niyya wai niyan ga zai zaman da zai yi ga zai zage manzo Allah. Na ce wannan fahimta na yi ma wannan maganan, shi kuma na faɗi. She kai kuma kana ce mai kuskure kenan na yi. She nake tuna mishi wannan lokacin nan da na faɗi wannan maganan nan, na ce mishi, malam, kai ka manta, ni ba manta ba, kana cikin wanda kuka mini tabe, kuka mini addu'a, ka ce na yi daidai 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 daidai, kuma ka mini addu'a, kuka mini tabe. Yau ka zo ka ce na Dr. Tauhidi nan karin yaka nan, wannan ka ce na yi kuskure karin faɗi gaskiyan wannan, amma sai ka manta kaman wancan da ka ce wani kuskure nan, ka mini tabe lokacin nan. To gaskiya shi malamin ya kira ni, ya zo wani explanation daban, ya ce ba yana nufi na kuskure ba ne, amma dai karin bara gane.
Position na. To wannan shi kuma gaskiya bayan explanation da ya yi, somehow dai ya explain a little bit abin da yake nufi. Amma ina Nana ta maganan, ni ban iya wannan takiyan nan ba, ban iya yi ba. Ta wasu kamar suna son su koya mini takiya yanda ake yi. In other words, in yi wani magana ma mutan duniya alhali ban fahimci abin na haka nan ba, amma in faɗi, in dai faɗi wani abu wai domin wannan wasu ya musu daɗi. To ya zan zauna kuma ina magana abin da ni na fahimce tsakanina da Allah Azza wa Jal, she in zo in zauna kuma wai zan faɗi domin ya yi ma wani daɗi? Ya zan yi wannan abin nan? Ba zan yi ba, ba zan yi ba. Shi yasa kuka ga na rubuta nake cewa ku koya mini yin takiya, ni ban iya yi ba. Wasu kaman suna son su koya mini yadda ake yin shi. Ba wani reason why da ya kamata ka fahimci wani abu. Kai, in kai kariya ka ba da wani fahimtanka game da wani magana da ba gaskiya, ba gaskiyan fahimtanka kenan ba, to kana tucin kanka ne, domin kana kan bata ma ba wanda ma zai baka information da za ka je ka reconsider, ka duba wannan fahimtanka nan, balantanan kila ka gyara ne ka gyara, domin ka ba da wrong fahimta. Ya san wani na nan da kila in ka faɗi fahimtanka na gasken, in dai kuskure ne da zai taimaka maka da bayani, to yanzu ka zo ka yi karya, shi ma shi ce ka gane kenan, ba zai bata lokaci ya yi ƙoƙarin gyara maka wani fahimta ba. Kagan ka cuce kanka, kin cuce kanki kenan. Sai sa abin da ka fahimce ka ta faɗi shi haka nan, in dai tsakaninka da Allah ka fahimce wannan abin na haka nan, to ka saya kan wannan fahimtar nan. In dai Ubangiji in ya ce a'a ba daidai ba ne, wani ya gyara maka wannan fahimta, then it's alright. She ka fahimtar nan, in ka gamsu da wannan kuma ka karɓi, in baka gamsu ba kawai kana sai dindindin kan abin da ka fahimce tsakaninka da Allah, in dai ba karya kake yi ba, ba munafunci kake yi ba, ka saya kai. Wani na nan kuma kira shi ya gano kaman kuskure ne, shi kuma ya yarda da nashi nan kaman kuskure kake yi, to wannan shi kuma bai da laifi. Amma kai kuma da kake da naka baka da laifi dai tsakaninka da Allah ne. Amma in dai wani ya san kaman kuskure ne, sai kai kuma ka pretend kaman shi nashi fahimtar nan irin shi kai kuma kake da shi, ta kaka mai shi zai maka wani bayani ko ya baka wani information domin ka gane abin da shi yake gan kuskure ne? Wani hanya zai biye maka wannan abin nan? Shi yasa wannan takiyan nan ban yi ba. In dai kana sauraro yanzu nan, kana sauraro mun Qibla FM, in ka yayi ka kira mu yanzu nan ka zo ka gaya mana ya ake yin takiya. Ya salam, ya ake yin takiya? Ya ake yin takiya? Shi ne ni na rasa, don wasu suna masa wayin yi suna so in so mai yin takiyan nan, to ni ban yi ba. Wanda kake saurara yanzu nan ka kira, ko da wani kira ɗaya biyu ne mu ɗauka a zuwa muna bayani wannan takiyan ga da suke cewa in je yi, ya ake yi? Ban yi wannan abin ba, ban yi wannan abin ba. Ban yarda da kamar yin shi ma ya dace ka yi in ka gan abun kaya da gaskiya ba ne. Ga wani kira nan da za mu ɗauka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Prince Samuel, ina kira daga Asaba, Delta State.
My brother, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Thank you, sir. Mr. Fuad, ka gode wa Allah, kai baka iya munafurci ba. Duk abin da yake kana faɗa iya fahimta ka kenan, kamar yadda mai gida yake yi. Kamar yadda Dr. Idris yake iya kana faɗan abu iya fahimtan ka, wallahi kana burge ni.
Alhamdulillah.
Mutum tarayyan ka da shi gaskiyar shi ne, in mutum ya zo zaka ji shi, amma zuciyanka ɗaya ne. Ka sa Allah a gaban ka, ka gode wa Allah, baka da ƙiyayyan Mutum a rayuwanka, ko mutum ya ma abu ya aikin banza, ka gode wa Allah, Mr. Fuad.
Alhamdulillah.
Ina maka fatan alkhairi, ina maka kuma ina wa Dr. Tauhidi fatan alkhairi. Ni masoyin ku, ina bibiyan ku.
Allah saka maka da alkhairi.
Kowane lokaci.
Dakta yana amsawa.
Ina son da hali Allah a sani a Kibla FM group inda hali.
An saka ka insha Allah, an saka ciki. Mun gode maka dan Allah saka da alkhairi. Wonderful, dan wa kai kuma Allah saka maka da alkhairi. Wato ban gane ma wasu mutane ba, ban gane, ban fahimce su ba. Yanda suke son in je in yi, in zo in faɗi abin da ni ban yarda da shi ba, ni fahimta na bai bani abin haka yake ba, wai shi suke gan ya kamata in yi. Wannan ban yin takiya mo ya ake yi. Shi yasa duk mutum da kake sauraron mun Kibla FM, in ka ga na faɗi wani abu, ni Fuad Omar, ta fahimta nake na bawo. Kuma in kai kana gan kuskure ne, to ka yi haƙuri, ni fahimta nake nan. Aika na fahimci abin. Amma ranar da kuma in dai na ga wani fahimtan da yake ya nuna kamar wannan nan ba gaskiya ba ne, to ban yin da gangan, ban yin da gangan in riƙe wannan fahimtar nan sam, ban yi. In ka gan kuma na riƙe shi, to ban gamsu da wancan ba ne. In ba haka ba na faɗi. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha.
Fata alhairi dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Rabiu daga Kwara.
Daga Kwara State, Nigeria. Welcome to Kibla FM. Bismillah. Na'am. Muna jin
ka. Iya tunawa a cikin azumi.
Na'am.
Na taɓa bugowa na ce bambancin ka ɗaya da sauran masu platform.
Na'am.
Na ce kai in ka ga gaskiya ba ka zama middle.
Masha Allah. Haka ne.
A lokacin dokta ya ce to ai yau ma akwai wanda ya ziyarce shi yake gaya masa haka, in za ka iya tunawa.
Gaskiya ne, da kafa da haka na tuna, gaskiya ne.
Yauwa, dokta ya ce shi ma wani ya ziyarce shi ya gaya mar haka.
Alhamdulillah.
So tsakani da Allah wannan shine rayuwa kawai, shine rayuwa. Kar ka yarda da rayuwan wani ɓoye-ɓoye.
Sam, sam.
Duk abin da zaka ɓoye shi ai babu gaskiya cikin shi.
Babu gaskiya, kana yaudaran kanka.
Yauwa, babu gaskiya, yaudara ne.
Don yanzu ga danwa, in dai yanzu kai Ubangiji ya gano da kai wani abu, abin nan kuma gaskiya ne. To she ni kuma na zo na pretend kamar na fahimci abin nan. Yanzu kaga na cuce kaina, ya kamata ni zo da fahimta nan nan. Domin kai ka nuna mini abin da ya sa ba daidai fahimta ba ne. Ka gane?
Yawwa.
Amma in na yi kariya na zo na pretend, na cuce kaina no. In dai akwai abin da zaka kara mini, na rasa wani abin.
Yes.
Sai sa kana faɗi wani.
Mutum in yana da wani dalilai.
Sai kara maka.
Zai iya convincing naka. Yawwa, sai baka dalilansa wanda zai iya convincing naka.
Exactly, rayuwa kenan. Rayuwa kenan, haka ke yi.
Amma ka ga dama in babu ai babu magana. So gaskiya keep it up.
Thank you, thank you. Na gode, na gode maka. Na gode maka, Allah saka da
alheri. Mu ma muna nan tare da kai a haka, mu ma haka muke gaskiya.
Mun gode, Allah saka. Mun gode dan wana daga Kwara State, Nigeria. Wai ya tuna ya taba cin wannan shida a while back, kuma Dr. Tauhidi kuma ya taba cewa kaman wani ya za ziyarce shi ya ce muna wannan shida. To alhamdulillah. Me kai wannan daɗi? Me kai wannan daɗi? Da mutum ya zauna wai shi ka ba da wani magana daban, kai abin da ka fahimta nan ka pretend ka faɗi wani abu magana daban. Fuad Umar ban yi ba. Ban yi wannan ba. In kaga na faɗi magana, na faɗi shi ko ba fahimtan ka kenan ba, kaka samani wai maybe wani wasa ko cike na abin da muka fahimci kenan. Shi ne kuma kan shi da mu tsaya har mun samu wanda ya fi shi. Amma ka zo ka ce wai za ka bani wani shawara, kana gan kamar in convince in sake, sam. Kana bata lokacin ka ma ne. Ba zai yi aiki ba.
Ba zai work ba. In kai kana yirin wannan abin, mu ba mu yayi ba. Kila wani na nan kuya ku kira shi, mai shi ya pretend ya yi wannan, amma ni Fuad Umar ban yi ba, ban yi ba. Shi yasa wani na nan sai ce, ah, shi ya confuse, shin kai menene, me kake, ina kake? Sai na ce, hey, mu muna sai inda muka fahimci wani abu, in mun fahimci wannan abu ja ne, ja za mu faɗi, ja za mu faɗi. In muka fahimce shi kuma ja ne, sai kai kuma ka zo kana ƙoƙari ka fahimtar da mutane kaman abin nan green ne. To mu abin da bincike mu ya nuna muna, mun fasa kwai mu gwada kaman kai nakan da kake yi nan yaudara ne, abin nan kala kaza ne kake son ka juya shi ka fahimtar da mutane abu kaza. Ta wannan lokacin wasu kuma suka jin haushinmu. Eh, za su ji haushina domin me? Maybe sun shirya wani makirci ne da za su yi. Kun gani? To ni kuma ban fahimce abin nan da adalci ba. Zan ce, a wannan abin da na gani makirci ne. A wannan ga gashi shan faɗi yanda na gan shi. Inda ka biyo kuma za ka yi makirci, in na gani kuma ne shan faɗi. In ce ni ga yanda na gan ka biyo za ka yi kaza. Ka gani, fahimta na ne. Ban jan bayan wannan, amma in dai ka ce kaman in yi takiya, oh please. In ka ce yi takiya, kana bata lokacinka ne. Kana bata lokacinka ne, kana bata wato, kai kana bata lokacinka ne kawai. Simple as that. Domin wannan yaudara yaudaran nan ba yin shi, especially in yi zo wurin sha'anin addinin Musulunci. In za ka yi wannan wasanni ma sai ka yi shi wurin sha'anin ƙwallo da sha'anin kaza. Amma lokacin da aka kullama wani, sai ka gani ka fahimce, sai ka ce baka, kai dai baka ba da fahimtan ka, wai wani wai ka ba da fahimta su ya ina damun su. Me ke ga? Sai sa yanzu ga wai ko menene na ji Dr. Tawhidi ya faɗi, ni dai karin in ce na fahimci abin nan either left or right, ni dai in ce in pretend. Yaudara ne, yaudara ne, yaudara ne. A kan batun iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, abin nan da na ji fassaran abin da bayanin abin, ban da wani shakka, ban da doubt, kamar maganan Allah azza wa jal ne ake yi, shi kadai allantaka shi na faɗi. Wasu kuma suka ce, ah, ai abin nan fassaran da yi nan ba haka nan ba ne. Ai kaga abin da ke ciki ne, kai kaka faɗi haka nan, kai ka ce ka fahimce, bari kowa zai fara maka, kai ka faɗi. A'a, ni na faɗi nawa, amma ban hana ka faɗi naka ba. Ko nan Cable FM za ka zo da wani fahimta wanda ya ci karo da ni nawa, muna bari kana zuwa ka zo ka faɗi, ban hana ka. Amma adalci ne ka ce ni ma abin da na fahimci karin faɗi. Kaga ba ka adalci ba. Kai da in dai abin da za a hana mutum fahimta, in ba fahimta da ya hana ka magana, dan da ban zon zauna ce zo mu yi tattaunawa. I wouldn't do that. Amma na zauna ko da awa 1 ne ko 2 ne, kana ba da ra'ayinka, inda ya shige min duhu yi maka tambaya. In yi hakurin saulara duka. Amma abin da na fahimce nan ka ce wai ɓoye. Oh, na, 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 na. Saura muna 7 minutes za mu kulle wannan tattaunawa ga, domin ba wanda ya yi sai zo koya mini yin takiya. Ni kuma na ce wanda ke ya kware cikin wannan abin nan ya zo ya koya mini takiya. Amma muna kare wannan shiri kuma ba su bari wau, sun zo kuma ta kasa za su zo su karanta da ni yadda ake yin takiya. Ni ban yi ba. To, in adalci ne, zo ka koyar da mu kan Cable FM kai tsaye, domin me, in wasu kuma na saulara, shi su koya yadda ake yi. In guba kuma ne su kira maza maza su ce, hey, Fuad, kaka taba, guba ne, bar shi. Amma ka kama ni ta kasan ka bana abin nan, in guba ne aka san ka kama mini aiki. Ka kama mini aiki kenan. Shi ne a matsalan nan. Shi ya kamata a yi haƙuri, ka kasance kana faɗin abin da kai ka tsakaninka da Allah ka fahimci ka faɗi.
Ka faɗi. Nin ban fahimci abu tsakanin da Allah ba, ban games da shi in je in pretend wai zan zo in masa maka da wasu tambayoyi domin in sa ka ji haushi ko ka, a'a, ina push maka tambayoyi, na ce maka kaza, ni abin na ni yanda na fahimce shi kenan. Ban fake, ban pretend, ban act, ban deceive. Ina bari ka sani straight up, in ka gan ja, that's what you get. Ka gan green kuma ne green ne. Shi ne kawai. Yasa wa'annan da suke ƙoƙari su karantar da ni, su koya mini yadda ake yin takiya, gashi na ba ku dama ku zo ku yi, kun kasa, kun je kun boboye. Ba ku yi adalci ba. Da sai ku fito ku zo ku yi wannan, ku koya yadda ake yin wannan taƙiyyan nan. Yana da kyau. Da sai ku zo ku koya muna yadda ake yi. Akwai wani tambayoyin da nake so yi ma wani bawan Allah da yake a Sheikh Ahmed. Yana nan kusa ne ya nuna muna alama, Sheikh Ahmed Abubakar kenan. Ya amsa wannan tambaya da zu ya yi magana da ni, na ce na mishi wannan tambaya, amma yana cikin jama'a ne. To yana nan kusa, ya nuna alama ya amsa. Ya amsa tambayan nan, ko da yake magana ne mai sau da za mu samu lokacin shi, amma na jefa mishi ɗaya da zai yi magana kai kafin lokacin tattaunawan ya kai. Kafin lokacin ya kai. Wasu mutane na nan, I don't understand them. Ban gane musu ba. Ban gane musu ba. Wani ya rubutu wai sunan shi da sunan amma to shi dai wai gaskiya ne, wai irin wannan takiya bai da kyau. Inda za ka zo kai ka fahimci abu kawai ka zo ka yi magana ka fada wani abu daban, wai bai da kyau. Gaskiya ne, bai da kyau, bai da kyau. Ni ba ka masa mini fa, ko kai wane ne, ba ka masa mini in faɗi abin da ban fahimce ba. Ko kai wane ne, ba ka masa mini in pretend, in act abin da bai niyya in faɗi ba. Ba ka yi yawo, ka walar da kanka. Shaidan kana fadiwa wani lokacin an muka ƙyale ka kana magana, she yi maka kaman in mu kuma muka zo za mu faɗi irin naka nan daidai za mu faɗi abin da ka faɗi nan duka, sai mu zo mu maimaita wannan abin nan. Amma wani na nan lokacin da zaka ba da fahimtanka, in bai kama da abin da shi ya zo yana fafadi maka nan ba, shi ya damu. Ina gan shirun da kai nan kai no, in ka ga muka yi shiru muna auna abin da kake faɗi wani. In muka auna muka gare in yayi daidai da mun fahimce shi kenan. Amma ba mu fahimce ba, abin da muka fahimce nan za mu yi magana kan subject, shi za ka ji, shi za ka ji bakinmu, ka ji shi bakinmu, ka gane, ka fahimce kamar hey, shi ke gawo yes, it's up to you. In dai kai kuma kana gan kamar akwai more explanation da za ka yi a kara fahimta, then hey, bring it on. Amma kana gan kamar ka yi magana shi kenan na, shi yasa ake tambayoyi, tambayoyi. Shi ka answer, ka answer, ka answer. Yi kai wurin nan. Kuma ni da nake da saurin fahimta kan abu shine inda za ka kaman tambayoyi na bai yin yawa, bai yin yawa shine me? Shine in dai magana na farko ayan Alkur'ani ne ƙarara, ba kan da za yi mu yi wani dabara ko mu ce wai bari mu maka tambayoyi domin ka je ba mu abin da muke so. A shaidan wani kuma zo zai fasara na muji, amma ba mu ja, ba mu ja. Haka kuma magana Maki sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba kura cikin shi ya faɗi. In ka yi magana in ba mu taba ji wani fassara daban ba, abin da kaka faɗi na ba mu ja, Ba mu jayayya kan shi, amma in muka samu wani fassara daban wanda ya ba mu wani abin tambaya ko wani shakka kan kai bayanin kan nan, dole mun masa maka da wasu tambayoyi a that time. Mun masa maka shakka gan kaman wurin nan baka da intelligent, ka wani tunani daban. Amma kana da tunani, ka gan kaman wato lokacin da ka faɗin nan ba mu ji wani daban kuma ba. Shi yasa kaga mun shiru. Amma muka ji wani magana fasara daban wanda ya fi naka nan ƙarfi, ta wannan lokacin nan shi ka ganka mun fara maka wasu tambayoyi da in baka da intelligent ka samani kamar mun zo mu dame ka ne. A'a, yanzu mun samu abin da ya ba mu shakka kan wanda ka faɗin nan. Haka kuma nakan nan, in ka kawo wani abu ka kara kai, in ya wanke wannan shakkun wanda ya kawo muna abin tambaya na ce mu ce kai kuma abin da ka taba nan nan malami ya ya wanke shi sa menene naka? An ka kawo wani abu daban kuma shikenan, she mu je. Amma ka saya wurin nan ba kai ka kawo ba, she mu ce ta wanda shi ya wanke shakkun da kake da shi nan shi ke da gaskiya, fasaran shi na yafi ƙarfi, ya fi ƙarfi. Ko da ma kana gan kamar akwai wani shakka ciki, ba wanda ya fi shi ƙarfi, shi za ka riƙe, shi za ka riƙe. Simple as that. Shi za ka riƙe har sai ka samu wanda ya fi shi ƙarfi. Za mu doki one last call yanzu nan mu tafi. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Allah ya kiyaye Mr. Fuad. Ina kira daga New York City. Ismaila ke magana. Ismail.
To, barka dan wa Malam Ismail, Allah ya kiyaye ka, ya kake, ya family?
Na san ka tuna da ni ko?
Eh, na tuna mun taba engage da kai on Kibla, na tuna. Na tuna.
Eh, ni na taba ce an je yaki suna musulmai na gudu, annabi ya tambaye su, sai suka ce wai ba su kulle gidajen su ba.
Eh, na tuna, na tuna, while back.
Ka ta dariya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Welcome back.
Suna gudu, aka tabe su ina za su, ya kuluna inna buyutana aura, suka ce "Ah, mun manta ba mu kulle gidajen mu ba." Allah ya ce wa ma hiya bi aura in yahuduna illa firara. Allah ya ce da manzo Allah karya suke yi, suna gudu ne, sun ji tsoro ne.
Fake excuses kenan. Fake excuses.
Eh, Ya kake?
Ka gani? Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Mun gode ma Allah.
To Allah ya kiyaye ka.
Da kai kuma.
Program ka dai wala ba mu miss, kowane lokaci muna tare da kai.
Alhamdulillah. Na gode, na gode, na gode.
Eh, Allah ya kara kiyaye ka. Ni ma na call ni in mara maka baya, in jinjina maka yanda kake bayan gaskiya kowane lokaci. Allah ya taimake ka.
Amin, amin, amin. Na gode, na gode dan wa.
Eh, Allah ya taimake ka. Sannan kuma Dr. Mai Tawidi, Dr. Tawidi, Allah ya kara kiyaye shi.
Amin, amin, amin ya rab.
Na zo na fahimci wani abu ne ba Mr.
Amin ya rab.
Fuad. Ina gani kaman ba. Kaga waɗanda ke so kanan Dr. Tawidi suke so su yi wani gaddama da wasu abubuwa. Allah karatu suke nema. Kaga Dr. Tawidi, ka lura da shi ka gani. In ba ka zo ka challenge shi ba, karatu bai fitowa too much yo.
Na'am. Shi yasa suna neman karatu ne sai su yi da gangan, sai su yakuce shi domin ya yi, na gane.
Da gangan. Eh, domin ya yi fushi bayanai ya fara fitowa. How are you?
I'm good. How are you?
Na'am.
Yes. Domin ya yi da gangan. Kagan da Tawidi ya yi fushi, sorry.
It's okay. Go ahead.
Ya yi fushi ya fara bayanai. Yana fitowa ne kaman mala'iku ke sa mai cikin hankalin shi.
Na gane, na gane.
Eh. Saboda shi ni kuma suna yin haka nan so dai wannan jin daɗi, saboda ni almajiri ni, na ajiye pen da paper.
Kana take note.
Ina karatu yadda ya kamata wallahi.
Idan kana cikin New York nan, Dr. Tawhidi na karata da kai all the way from Nigeria.
Wallahi na ce maka Mr. Fuad, kowane lokaci na cikin Uber na ina kama wani passengers da kansu suna si kan suna jin daɗi. Ko ba musulmai ba wallahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode ma Allah.
To, Allah ya kare kiyaye mu.
Mun gode, mun gode maka dan wa. Allah ya bada sa, mun gode. Wonderful. Dan wai ce yana cikin New York City, yana aikin tuƙi. Cikin motan shi yana kunna wani Dr. Tauhidi on Cable FM yana bayani, suna cin amfani duk inda Dr. Tauhidi ke magana, in ya kunna aka suke ji. Masu sauraro su ji su ci amfani, wanda ba musulmai ba, wai kagan suna shake kansu, suna gan kamar lalle ana magana, ana magana. Ana taba fada wani magana nan kan Cable FM, na ce magana Ubangiji Azza wa Jal, ko baka fahimta, in dai magana Allah ne, kana ji, kana ga, kana samun wani alama, Kana samu wani alama da kaga kamar wanga maganan ga ba ka fahimta ma, ka san kamar babban magana ne. Haka nan ne, kana jin nauyin maganan nan ne. Haka yanda abin yake kenan. Maganar Ubangiji yana da nauyi. Suna na Fuad Umar, na ce su zo, ku zo ku gwada mini yanda ake yin taƙiyan. Kun kasa, kun kasa. To abin da ke ciki ne za mu ci gaba. Abin da muka fahimce mun faɗi muku yadda muka fahimci abin. In bai kama da fahimtanka ba, ka yi haƙuri fawo. Fahimtar mu kenan. Kila ba daidai ba ne, kila daidai ne, amma ba mu maka ƙarya, ba mu pretend da wani fahimta da ba abin da muka fahimce ba. Ba mu pretend, muna ajiye maka shi direct. In dai ba correct fahimta ba ne, kai kuma in dai kana da wato wani energy ko wani effort da ke kana son ka ba musulunci, she ka yi ƙoƙari ka kawo muna fahimtar da ya fi wannan. In ka gan kuma mun masa maka da tambayoyi, ba mu gamsu ba ne. Amma da na understand abin na ga maka, hey, na gane where you going. Na ga maka straight up, ban wani kame kame. Amma wasu wai an ka ce kaza kaza, na zai ce okay, na gane. Ah, Mr. Fuad, ka faɗi haka nan, ka ce ka gane ke barci. In ka faɗi haka nan wasu sun duba kaza su ce kaza kaza, mu kuma ba mu so haka nan. A ta ni na faɗi abin da na fahimce no, ba abin da kake so ba. Get it, get it. Buɗe cikin kanka in tura maka wani abin nan. Get it, ya shiga cikin kanka. Ina faɗi abin da na fahimce, ba abin da kake so ba, ba abin da kake so ba. Adalci kenan. Fuad Umar ya ci gaba ita gaya muku gaskiya right here on Qibla FM. Until the next presentation, ina hope duka kuku have good night. Ina ce muku salam.